Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ba da umarnin gudanar da cikakken bincike a kan lamarin turka-turkar da ta shafi wata mata mai suna Rabi Hamza, wadda ta zargi Hukumar Gyaran Hali ta ƙasa reshen Kano da sakin matashin da ake tuhuma da yi mata mummunan rauni ba bisa ƙa'ida ba. Ana tuhumar matashin mai shekaru 17 mai suna Kabiru Aminu da yi wa Rabi mummunan raunin da yanzu ya kai ta ga kasa cin abinci, yayin da ya shiga gidanta da zummar yin sata. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya umarci babban lauyan jihar Kano Abdulkarim Kabiru Maude San da ya gudanar da bincike kan lamarin bayan da ya tayar da ƙura a kafafen sada zumunta. Babban lauyan ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ya fitar a shafinsa na Facebook. A hirar da Rabi ta yi da Nasara Rediyo a makon da ya gabata, ta ce kotun Magistrate mai lamba 36 ta bayar da umarnin tsare wanda ake zargi Kabiru Aminu a gidan gyaran hali har zuwa 20 ga watan Janairun shekarar 2026 mai kamawa. Sai dai ta ce bayanai sun zo mata cewa ana ganin Kabiru yana yawo a cikin unguwa, lamarin da ya tayar mata da hankali.
An min CT scan saboda duk abin da na ci yana tsiyayewa ta hanci na. Aka tafi da takardun can kotu, likita ya ba da umarni, an bani magunguna, ya hana ni durƙusar da kaina, ya hana ni kwanciya ta kowane ƙari sai rigingine. Kuma bana iya cin abinci, in dai ruwa ne za a sa suturo in zuƙa. To in na zuƙa kuma yana biyowa ta hanci. Likita ya ce dukan da aka yi min ta a kani ya ja wannan matsalar ta ɓarin hanci na, bana shan iska ta wannan hancin, sannan kuma duk abin da na ci ta ciki yake zuwa. To kawai kuma mun da sai muka ji cewa an saki wannan yaro, an ma gan shi yana yawon shi. A gabana aka danƙa wa ganduroba shi a gabana, sannan muka fito daga kotu. Ba mu san me ya faru ba aka sake shi. Don mu ba mu je kotun ba kuma ba a yi magana da mu ba. Ina zargin akwai rashin adalci a ciki.
Bayan wannan ikirari nata, hukumar gidajen gyaran hali ta ƙasa reshen Kano ta fito ta ƙaryata zargin da ake yi a cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar CSC Musbahu Lawan ya sanya wa hannu. Hukumar ta bayyana cewa zargin ba gaskiya ba ne domin sun tafiyar da aikin su bisa tsarin doka.
Wannan mutumi da wannan mata take magana a kansa, shi dai yaro ne ƙarami wanda age ne, shi yasa da jami'an mu suka karɓe shi aka duba aka gani cewa bai cancanta ya zauna a gidanmu ba, aka kai shi gidan yara. Abin da aka yi an yi shi ne bisa ka'ida kamar yadda doka ta ce. Ya shigo 1 ga wata na Disamba nan, haka zalika kuma kotu ta karɓe shi a 5 ga watan Disamba nan. Ba mu da hurumin da za mu ba da mutum sai dai idan kotu ce a ba da shi, haka zalika ba mu da hurumin za mu karɓi mutum sai dai idan kotu ce ta sa hannu ta ce a karɓe shi. So abin da jami'an mu suka yi, an kawo shi prison ya yi kwanaki, haka zalika kuma aka nema a ba da shi, kotun da ta kawo shi ta nemi ta ba da shi, aka ba da shi. So wannan shine.
Hukumar ta kuma bayyana cewa shugaban hukumar gyaran hali na jihar Kano ya bayar da umarnin gudanar da bincike a cikin gida, wanda ya tabbatar da cewa dukkan ma'aikatansu sun bi doka da ƙa'idojin da ya dace. A nasa ɓangaren, kwamishinan shari'ar Abdulkarim Kabiru Maude ya tabbatarwa da al'ummar jihar cewa za a yi cikakken bincike kan wannan lamari, kuma duk wanda aka samu da hannu a ciki za a hukunta shi bisa tanadin doka.